Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya yassare sake haɗuwar mu a wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1439 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 25 ga watan uku, shekara ta 2018 a lissafin miladiya. Za mu tashi darasinmu na 48 a karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. In ban manta ba, darasinmu da ya gabata mun tsaya a cikin ababi dai na bakwai muke har yanzu ko? Bayanin cewa Alkur'ani a cikinsa akwai dukkan waraka ga dukkan cututtuka. To can a ƙarshen wannan fasali ko babi, kafin ya shiga babi na takwas, ya yi bayanin yadda ƙur'ani yake maganin shubuha da kuma yadda ƙur'ani yake maganin sha'awa. Mun tsaya akan cikin bayanin maganin sha'awa ɗin, da yake cewa falƙur'anu muzilun lil amradi almujibati lil iradati fasida ko fayasluhu alqalbu fatasluhu iradatuhu wa ya'udu ila fitratihi allati futira alaiha. Cewa shi Alƙur'ani yana gusar da cututtukan da suke sabbaba, shine almujiba lil iradati fasida, ga manufofi miyagu na ɓarna. Mana Allah maɗauki idan ya gyara maka zuciyarka, to zai gusar maka da waɗannan cututtukan da suke sabbaba maka mummunan nufi, mummunan ƙulli, manufofi waɗanda suke Allah maɗauki bai yarda da su ba na ɓarna. To Allah maɗauki na taimakonka a gusar maka da su ta hanyar Alƙur'ani. Fa yasluhu alqalbu, sai zuciya ta tsarkaka, ta gyaru, ta zama mai kyau. Fatasluhu iradatuhu, manufar da ake samu a zuciya ita ma sai ta kyau, ta gyaru. Wa ya'udu ila fitratihi allati futira alaiha, kuma sai zuciya ta koma zuwa ga asalinta da aka gina ta akai, wato ta koma kan fitra. Fatasluhu af'aluhu, sakamakon manufa mai kyau, niyya mai kyau, an samu gyara a zuciya, an koma fitra, sai kaga ayyuka sun gyaru, su ma sun zama masu kyau. Waɗanne ayyuka? Ayyukan da suke al-ikhtiyariyyal kasbiyya, wato waɗanda mutum yake yin su gwargwadon zaɓinsa, wanda yake tsoruwutar su, wanda a kansu ne ake ba shi lada, a ƙarƙashinsu kuma ake ba shi alhaki. Su ne waɗanda ake ce ma al-ikhtiyariya Alkasbiyya. Alkasbu daga kasbu ne, abinda mutum ya aikata ya tsuri wuta don ya samu. Ai an fahimci abin, ma'ana ayyuka dai da mutum zai aikata na yau da kullum wanda sukan ja masa ya samu lada, kuma in ba su da kyau yakan samu zunubi. To su ne al-ikhtiyariya, al-af'al al-ikhtiyariya al-kasbiyya. To zaka ga waɗannan ayyukan da kakan samu lada a kansu ko ka samu zunubi in ba su da kyau, to sukan koma sai su gyaru su zama na ƙwarai ayyukan, saboda zuciyar manufofinta sun gyaru. Abinda mutum yake ƙudurta a zuciyarsa don ya aikata wani abu, to ya yi kyau. Sakamakon haka sai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya sanya masa ayyukan ma sun gyaru, sun miƙe akan hanya. Kama ya'udu al-badanu bi sihhatihi wa salahihi ila al-hali tabi'i, kamar yadda jiki yakan koma da gyaruwarsa zuwa ga halinsa na ɗabi'a. Domin a asalin jikin mutum ai yakan zo ne a al'adance dai, in Allah maɗauki ya sa mutum an masa ya haifu ko an haife shi ƙalau da shi, ai yakan zo da dama ƙalau, ko ba haka ba? Wasu abubuwan da zai haɗu da su, ko cututtuka ko na gado ko kuma wanda ma ba na gado ba, haka a duniya ya same su sakamakon ko cin wani abu, ko ya haɗu da wata cuta ta hanyar haɗuwa da wani abu, ko ta hanyar jiki, shaƙar iska da makamancin wani, ana samun cututtuka. To lokacin da za a ce an warke, wani hali yake komawa? Yana komawa halinsa na asali kafin cuta ta same shi, ko? To na shine hali na ɗabi'a. To kamar yadda jiki yakan koma zuwa ga halinsa na ɗabi'a in ya warke daga wata cuta, to haka zuciya Alƙur'ani ke share, yana katsewa ya kuma gusar da duk wani mummunan abu a cikinta wanda zai sa ta aikata mummunan aiki, sai ta koma akan asalinta na aiki na ƙwarai. Fayasiru, sai ya zama, sai ya koma ya zama bi haythu la yaqbalu illa al-haqq, ya zama gaba ɗaya ma zuciya ba ta karɓar komai in ba gaskiya ba. Saboda me? Ta yi kyau. Idan zuciya ta yi kyau, to duk abin da yake ma ƙarya ne, in ya biyo hanyar ta ba zai samu gurbi ba, ba za a karɓe shi ba. Kama anna tifla, kamar yadda cewa yaro jariri, yaro ƙarami, la yaqbalu illa laban, baya karɓar wani abu sai nono, nonon uwa. To irin yadda yake baya karɓar wani abu sai nonon uwa, haka zuciya take, in ta gyaru to ba ta karɓar gaskiya kuma, ai ba ta karɓar ƙarya sai gaskiya. Duk abin da ya zo cikinta ko gittawa zai wuce bai tabbata ba, to in gaskiya ne sai ta karɓa, in ƙarya ne sai ta watsi da shi. An miƙe ko ba a miƙe ba? An samu wannan, kaga an miƙe. To sai yake ya kawo wani baiti da yake da munasaba da hakan, yana cewa: adal fata kattifli laysa biqabilin siwa al-mahd shay'an wastarahat awadhilu. Yace sai saurayi, shine alfata, sai ya koma ya zama kattifli, kamar jariri, laysa biqabilin shay'an, ba zai karɓi wani abu ba, siwal mahdi, sai tsantsar tatacce wanda Allah maɗauke ta ce shine nonon uwa. Wastarahat awadhilu, kuma ƙugunsa ya miƙe. Awadhilu nan ajizuhu ne ake nufi. Yawwa, sai ya zama ya huta, ba wata wahala da za ta same shi, babu gudawa, saboda ya koma asalin abu, ya ƙi karɓar duk abin da ba daidai ba, ya koma karɓar abin da yake daidai. Idan masu kira a sha nonon uwa ko likitoci ko wata 6 na farko da sauransu, waɗanda abubuwa ne masu amfani muddin ba da wata manufa kuma mummuna aka sa su ba. Amma asalinsu a shayar da yaro nonon uwa ya tashi da shansa shi kaɗai amfani ne da shi sosai. Kuma kamar da suka ce su masu binciken, yana taimakawa wajen haifar da mana'a a jikin yaro. Mana'a shine immunity, wato abubuwa cututtuka ba safai za su nukurkusa shi su sa masa wato cuta Ko ya daɗe da wani abu da wasu abubuwa na rashin lafiya ba. Allah maɗaukaki yana tsarewa sakamakon komawa zuwa ga ɗabi'a. Komawa zuwa ga ɗabi'a asali dama magani ne ma na abubuwa da yawa. Ka duba ka gani, duk lokacin da wata halitta, sawa'un ɗan adam ko ba ɗan adam ba, duk mai ci ya sha, in ya koma zuwa ga asalin abin da yake ake samunsa a kusa da shi, ariyarsa ta asali, ta haihuwa, ta tashi, ta halitta, to ya fi lafiya. Gwargwadon yawan cin ganye-ganyenka da abubuwan da suke kusa da kai, gwargwadon lafiyar da kake samu. Kana komawa abincin gwangwani, yau ka ci wannan, yau a yawo wannan, yau wannan, ga preservatives da yawa a cikin abubuwa, to gwargwadon rashin lafiya za ta ta zuwa maka, ai ta samun kansa da sauransu. Yanzu da likitoci suka faɗa, kun yarda da wannan? To haka malamai sun daɗe da faɗin wannan abin tuntuni. To yadda jiki yake haka, to zuciyar ma haka take. Idan ta yi garai-garai sakamakon karatun Alkur'ani da fahimtar Alkur'ani da aiki mai kyau, to ƙaryar ma in ta zo ba ta samu wuri ba, sai ka ji ka kyamace ta, baka santa, ta tafi ta barka. Duk wani mutum ba zai iya wasa da hankalinka ba. Ka riga ka fahimci addini, ka tsaya akan sunna tsaf, babu wani mai maka wayo ya ɗora ka a hanyar bautar wani ɗan adam. Ka fi ƙarfin ka bauta wa ɗan adam, ka fi ƙarfin ka bauta wa dutse, ka fi ƙarfin ka bauta wa duk wani abu wanda ba Allah ba. To sai ka ga cewa zuciyarka ta ƙara zama mai kyau. Fa yataghadha alqalbu min al-imani wal qur'ani bima yuzakkihi wa yuqawwihi. Sakamakon haka sai zuciya ta zama abincinta, ta samu wani abu na abinci min al-imani, na imani da alqur'ani, shine abincin zuciya. Bima yuzakkihi, ya zama abincin da za ta ci, ta ci abin da zai wato haɓaka ta. Wa yuqawwihi, ya ƙarfafi ita zuciyar har yanzu. Wa yu'ayyiduhu, ya taimaka mata da ya sake ba ta ƙarfi. Wa yufrihuhu, ya ba shi farin ciki, mana ya ba ta farin ciki, ya sa farin ciki a zuciyar. Wa yasurruhu, ya sa ta ta zama mai murna, duk dai da farah da surur. Yasurruhu ne nan, yufrihuhu daga afraha, yasurruhu daga sarra, sarrahu, dan shi thulathi ne. Yufrihuhu ko ruba'i. Wa yunashshituhu, kuma ya zaburar da shi, ya sa masa karsashi, shine tanshiti, ya zama active haka. Wa yuthabbitu mulkahu, ya tabbatar masa, ya tabbatar wa zuciya mulkinta. Kullum ina gaya mana, yana magana da zuciya ne. Zuciya a Larabci namiji ne, shi yasa damiran duk na namiji ne, amma mu a Hausa zuciya mai ce mace ce. Kuma sai tabbatar mata da mulkinta ita zuciya. Ma'ana na farko za ta tsarkaka. Tazkiya, kamar da zai bayyana mana, tana nufin haɓaka, kamar yadda zakka, idan mutum ya ba da zakkar dukiyarsa, dukiyar tana haɓaka a haƙiƙani, sannan kuma zuciyarsa tana tsarkaka, dukiyar kuma tana tsarkaka ita ma. Zaka abubuwa biyu ne, kamar yadda zai kawo mana dai a nan gaba, za mu zo kan wannan maganar insha Allah. Idan mutum Allah maɗauki taimake shi da karanta Alƙur'ani, da imani da Alƙur'ani, da yadda da Alƙur'ani, da gaskata Alƙur'ani, da kuma aiki da Alƙur'ani, to zuciyarsa za ta fito da duk wasu tarkace da ƙazanta da yake cikinta, sai ta koma asalinta da ɗabi'a, sai ta tsarkaka, ta haɓaka, ta ƙarfafa, sai ta samu murna da farin ciki da jin daɗi, ta samu kuma karsashi na aikata ayyuka, sai zama ita ce sarauniya akan gaɓuɓɓan jiki, sai abin da ta ce za a yi. Kuma tunda ta gyaru, mai aiki, wani irin aiki gaba za ta yi, sai ta mai kyau. Ai ba ku manta ba da abin nan, hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina ji ko cewa zuciya ita ce sarki, kamar da sarki a mutane ya amuru wa yanha, yana umarni kuma yana hani. To haka zuciya take, ita take ba wa duk wani ɓangare na jiki umarni ya aikata abin da zai aikata. A zuciya ake suranta aikin kirki, ai kwaɗayi, ai a sa ran da fatan samun lada, sai a je a aikata.
A zuciya ake samun kwaɗayin a saɓa wa Allah. Shaiɗan ya zayyana maka a cikin zuciyarka jin daɗin da ake samu na ɗan wani lokaci na saɓon Allah, sai ka ji bari ka je ka yi, ka manta kuma abin da ke biyo baya na uquba. Ai idan mutum yana laifi ai haka yake ko? Sai ya manta da uqubar da take samuwa sakamakon wannan aikin, da abin da zai same shi a duniya na cututtuka sakamakon wannan laifin da zai yi, da kuma abin da zai same shi a lahira, duk sai ya manta. Hatta za a yi masa azaba duk ya manta, ko ya riƙa cewa ai ba komai, kai dama ai kowa na yin irin wannan, kai ma ka ɗanɗana mana, kuma ba kai ba ne farau, kuma Allah ai mai gafara ne, ba komai, ai zaka tuba. Duk wannan ziga ka ake. To in zuciyar ta yi kyau, duk wannan wasan ba zai karɓu ba. Take yana tunkaro zuciyar sai ta kore shi, sai zama ta hana wannan gabar da take mummunan aikin ta aikata mummunan aikin, saboda ita zuciyar ta me ta gyaru, ta yi kyau. Allah taimake mu akan gyaran zukatanmu. To sai ce kama ya taghazzal badanu bima yunammihi, irin dai yadda jiki ya taghazza, yakan ci abinci. In alghiza dai kun sani abinci. Bima yunammihi, da abin da shi ma zai haɓaka shi, wa yuqawwihi, ya ƙarfafa shi. Wa kullum, kuma kowane, ai ina jin kowa ya san dai amfanin ya ci abinci mai kyau ai. Haka ne kuma kowa ka bar shi da hankalinsa ma ya san ya ci abu mai kyau. Da cin abu mai kyau jikinka zai gyaru. To haka nan da Alƙur'ani zuciyarka za ta gyaru. Ita ce Alƙur'ani shine abincin zuciya, kamar yadda abinci mai kyau shine abin da zai amfani ya haɓaka a jikin mutum. Idan yaro ya samu rashin ciyarwa mai kyau, ba shi ne ake kira malnutrition ba ko? Yawwa, shi ne ake kira a samu kwashiorkor, a samu menene? Eh, shi ne a sami ciwon da Hausa mai ce masa mayan kwaniya. Ana kiransa mayan kwaniya, ana kiransa tamowa. Yawwa, tamowa nake nema. Saboda me? Abinci ne bai samu ba. Abin da ya kamata jiki ya haɓaka da shi ba a same shi ba. Musamman wannan yana da tasiri lokacin da yaro yake ƙarami. Yara suna ƙanana a ba su abinci mai kyau. Ba a wa yaro ƙauran abinci. Duk inda za a samu gwargwadon abin da Allah ya hore, to a kula da yara. Domin yaro shi ba shi da hankalin da zai ce wannan abin yana da amfani, bari in je in ci. Zai iya ɗauka abin da zai kashe shi ma ya ci saboda bai sani ba. Da haka wajibinka ne ka kula da shi kuma ka ba shi abin da zai gina masa jiki. In jikin nan ya tashi a lafiyayye, to sai ya girma ma insha Allah ta'ala a lafiyayye, gwargwadon abin da zai rasa har ya haifar masa da mummunan rashin lafiya ba komai ba ne, saboda ya ginu daga farko a matsayin lafiyayye. To haka nan kai ma in ka taso da tarbiyya mai kyau, zuciya kalau, to wani mummunan abu da zai zo da kanka zaka kore shi, saboda zuciyar ba za ta karɓe shi ba. Insha Allah an gane dai misali. To yanzu ka duba ka ga yadda masu ciwon siga da masu ciwon hawan jini da makamantansu, mutum zai haƙura a duniyan nan, ba zai ci kaza ba, ba zai ci kaza ba, cin shinkafa ba, cin waye ba, cin doya ba, cin rogo, duk abin da yake mai starch mutum yana nisantarsa. Saboda me? Yana son ya lafiya. Kuma a kullum zai zagaye gari yana motsa jiki saboda yana son ya lafiya. Wannan ai wani abu ne gashi yana sha'awarsa amma ya haƙura da shi. To amma ba zai iya haƙuri da saɓon Allah ba. Saɓon Allah shi ma kamar wani abinci ne, in ka ci zai cuce ka. To irin yadda ka bar abubuwan nan masu cutar jikinka, me zai hana ka bar abin da zai cuci zuciyarka? Cutar zuciyar kuma da za ta haifar da cutar jiki da ruhi baki ɗaya a kiyama. In ka san in aikata laifi kaza za a samu cuta kaza, ba wata duniya ba, a zuci a samu cuta da sabawa da saɓon Allah. Shi kansa sabawa da saɓon Allah cuta ne. Sannan kuma idan an je lahira ga azaba. Amma 'yan mintuna kaɗan da za ka haƙura da wannan kayan jin daɗin, zina, liwatsi, duk bala'in da mutum zai yi na zina, minti nawa yake? Duk biyan buƙatar ɗan adam ta farji minti 15, Minti 20, gwargwadon ƙarfin ma mutum kenan, shi kenan fa ya gama. Amma kuma wannan abun aubaqat lahu hayatahu, ya halaka masa rayuwarsa gaba ɗaya. Rayuwarka ta shekara 50, 60, 70 ta lalace akan minti 20. Kaga wannan ya nuna hankali ba a yi amfani da shi ba. In dai kana da hankali, to ka rabu da zina, ka rabu da luwatsi, ka rabu da duk abin da Allah ya haramta. Temporary jin daɗi ne, babu wani jin daɗi dawwamamme fa wallahi in ba aljanna ba. Duk abin da zaka samu a nan duniya temporary ne. Kuma ku duba ku ga sai aka haɗa shi ma da wahala. Wani sai ka sha wahala ma ka same shi. Saɓan Allah ne, amma sai an sha wahala a samu. Ka kashe kuɗin aljihunka, wani abin da zai kashe wa daduransa da wanda yake irin wannan ɓarnar da shi ba zai kashe wa iyalinsa ba. Ko ba haka ake ba? Iyalinsa, ‘ya'yansa suna son abinci mai kyau, bai bayar ba. Sutura mai kyau, bai bayar ba. Karatu da zai gina musu zuciya da ƙwaƙwalwa, bai bayar ba. Amma yana can yana kashe shi akan tana aikowa tana son sabuwar waya, da rawar jiki zai saya. Zamanin waya muke yanzu aiko, shine babban abin da ake ta nema a cancanza. Da rawar jiki zai je ya kashe, ya sha wahala ya biya buƙatar na 'yan mintuna, ya halakar da shi jikinsa da zuciyarsa da zurriyarsa, sun rasa abin da za su ci sakamakon ya tafi saɓon Allah da shi. Ana wannan ko ba a wannan? Duk wannan alama ce ta mutum ba shi da hankali, zuciyarsa ta gurɓace, ta lalace, yana fifita jin daɗi mu'akkatan na ɗan wani lokaci kaɗan, temporary, akan jin daɗi dawwamamme da wanda ya maka alkawarinsa bai taɓa ƙarya ba. Duk wani abu da za ka samu jin daɗi a duniya a kansa, la'alla mai ma alkawarinsa ba maƙaryaci ne, abokin yin naka maƙaryaci ne, la'alla ma zuciyar ba taka kawai take so ba, tana son wani daban. A yi da kai, a yi da wani. Kowannen shiraka ta isa ta sa maka ƙazanta ka nisanci abu, ko ba haka ba ne? Allah ku shi ya halicce ka, yana son ka, yana tausayin ka, baya son ya azabtar da kai. Ya sa maka duk abin da kake ci da numfashi da komai da abin da zaka sa a cikin ka na ci da sha, duk shi ya baka ba tare da ka biya ba, kuma ba gori. Ya maka alƙawarin ka tafi gare shi lafiya lau zaka samu aljanna. Amma duk sai ka manta wannan abun saboda gurɓacewar ina zuciya. To a gyara zuciya, insha Allah ta'ala jiki ma zai gyaru. To shine da yake babu wannan misalan, kama ya taghadha al-badanu bima yunammihi wa yuqawwihi. Wa kullun min al-qalbi wal badani muhtajun ila an yatarabba fayanmuwa wa yazida hatta yakmula wa yasluha. Kuma kowanne daga cikin abubuwan nan guda biyu, da zuciyarka da jikinka, to suna buƙatar haɓaka, suna buƙatar wannan a tarbiyyar. Shine ma'anar dama fa ya tarabba. Domin asalin tarbiyya da ake fassara shi ma'ana reno, shine a sa abu tun yana ƙarami ya riƙa girma, yana haɓaka. Kamar yadda yaro ai ƙarami haka za a bashi abinci, a bashi kuma ilimi, a koya masa yadda zai rayu har ya girma. Waɗannan abubuwan da za su mai da shi mutum cikakke su ake nufi da tarbiyya. Tarbiyya ba kawai iya ilimi ba, kamar ake cewa a fassara tarbiyya da education. Ko da a turancin education ba shine a baka information ba, ko sa maka ma'lumat a ka ta haddacewa ilimi da kaza da kaza, theoretical abubuwa kai ta hadda, ba shine ilimi ba. Asalin abin da za a baka, jikinka ya haɓaka, ƙwaƙwalwarka ta miƙe, ka saba, ka haɓaka, ka zama babba wajen tunani, ba iya babba wajen jiki ba, shi ake nufi da education. A rayar da kai tun kana ƙarami har ka girma, to wannan shine tarbiyya. To jiki da kuma abin nan zuciya, dukkaninsu suna buƙatar wannan irin haɓaka ɗin da kuma tarbiyya. Fayanmu sai ya haɓaka, ya girma. Growth shine numuwa. Wa yazid sai ya ƙaru. Ka duba gaɓuɓɓan mutum, an haife shi ɗan ƙarami, ga ƙashin akwai a jiki, amma lokacin saboda maslahar ya fito cikin sauƙi, Allah maɗauki sai mai da jikin kamar roba, saboda fitowarsa da zai fito Daga mahaifar uwarsa kuma ta ji sauƙin haihuwar. Gashi ƙashin an yi shi ƙashi tun a ciki, amma saboda a sauƙaƙa mata haihuwa sai Allah sanya abun haka kamar roba, kai yana fita, sauran abu duk shi ma sai ya fita. Amma wannan jikin shine zai zo ya zama ya haɗa biceps da triceps su girma, ka ga mutum abin nan hannayensa duk sun haɗu, sun haɓaka, ya zama ƙato, ya zama murgujeje, ana tsoronsa, wanda da ba haka yake ba. Wannan me ya haifar da wannan? Girma ne. Girman nan me yasa ya samu? Jiki ne ya samu abin da yake so. Haka ne? In jiki ya samu abin da zai haɓaka shi, to haka ne. To zuciyarka ma haka take, ka bata wannan tunani. Kar ka yi tsammanin iya jiki ne ke girma, a zuciya ma tana buƙatar wannan haɓakar da girman da tsarkin da gyaruwar. Allah taimake mu akan haka. Fayanmu, sai ta haɓaka, ta girma, wa yazidu, da kuma ƙaru, hatta ya kammula, har sai ya kammala. Falamma balaga ashuddahu ko wastawa, yayin da ya kai ƙarfinsa ya kammala, shine istawa ana yawwa. Wa kamula ne ba daidaito ake nufi ba, ai sara kamilan, ya zama kamilal khalqi, halittarsa ta cika. Ba shine a shekara nawa? Shekara 40. Mutum ya kai 40, to shine balaga ashuddahu, ya kai cikarsa ta kammala. Duk abin da ake so ya kai a jiki to ya kai, ba a ƙara tsawo bayan wannan. Maganar growth dai da ake nufi, girman jiki, to an gama ta. An gama girma, an gama tsawo, hankali ya kammala. Daga nan kuma sai dawowa baya, sai dawowa baya. Duk ƙarfin da kake da shi. Shi yasa masu malamai suke bayanin cewa kada mutum ya bari jikinsa ya lalace a saɓan Allah. In ya lalace a saɓan Allah, ka kai 40 baka tuba ba, ka kai 50 baka tuba ba, 60 baka tuba ba, to shi kenan an gama, halaka ta zo. Domin idan dama ka kai wannan marhalar, musamman 60, shekarar yanke uzuri kenan, idan ka kai 60 baka tuba daga laifi ba, to yaushe za a tuba? Ƙarfin dama ya ƙare. Sai ya kai ga cewa mutum ya daina ne dan bai samu ba, dan ba zai iya ba, ba saboda zuciyar ta ce ba ta so ba. Kar ka bari ka tarbiyyantar da zuciyarka ko jikinka akan saɓon Allah. Allah taimake mu. Yace wa kullum min albadani, alqalbi wal badani muhtajun ila an yatarabba fayanmu wa yazida hatta yakmula wa yasluha, ya kuma gyaru. Fakama anna albadana muhtajun ila an yurabba bil aghdhiyati al muslihati lahu, kamar yadda jiki yake buƙatar a girmar da shi, ma'ana a yi tarbiyyarsa, a rene shi, bil aghdhiyati, da nau'o'in abinci, al muslihati lahu, masu kawo masa gyara a jiki, wal himyati amma yadurruhu, da kuma tsare shi daga abin da zai cutar da shi, shine himya, himaya kenan. Yawwa, tsare shi daga abin da zai cutar da shi. Fala yanmu illa bi i'ta'i ma yanfa'uhu, to ba zai girma ba sai an bashi abin da zai amfane shi, wa man'i ma yadurruhu, a hana shi abin da zai cutar da shi. Kun ai ina ga duk wani abu ko ba a faɗa ba, kowa ya san wannan. Shi da ma daɗin ilimi a riƙa gaya maka abin da zaka ji misalansa a kusa da kai, ka fi fahimtarsa. Ko yau jiki yana girma ne in an ba shi abin da zai amfane shi, an kuma raba shi da abin da zai cuce shi. Kun gane wannan ko ba gane ba? Ga ƙarin bayani zai kawo. Yace fa kadhalika alqalbu, haka nan zuciya, la yazku, ba ta tsarkaka da girma, wala yanmu, ba ta haɓaka, wala yatimmu, ba ta kammala, illa bidhalika, wala yatimmu salahuhu, gyaruwarta baya cika, illa bidhalika, sai da wannan abu. Mene? Abin da zai amfane shi a bashi, abin da zai amfani zuciya a bata, abin da zai cuci zuciya a hana ta. Menene zai amfani zuciya? Ƙur'ani, hadithai, da'a, aikin kirki. Me zai cuci zuciya kuma? Saba ma ƙur'ani, saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aikata miyagun ayyuka zai cutar da zuciya. فكذلك القلب لا يزكو ولا ينمو ولا يتم صلاحه إلا بذلك، ولا سبيل له إلى الوصول إلى ذلك، باشي da hanyar da za ta kai shi zuwa ga wannan, illa min alqur'ani, sai daga alqur'ani. Zuciya ma duk inda kake tunanin zaka iya gyaruwa Ka zama mutumin kirki, ka zama mai kammalallen hankali, zuciya mai kyakkyawan tunani, in ba ta Ƙur'ani ba ka samu ba. Ina masu cewa ba Allah? Na Stephen Hawking. Kun san Stephen Hawking? Kun ji labarin mutuwarsa a yi satin da ya gabata ko? Ko ba ku ji ba? Stephen Hawking wanda ya kirkiro abubuwa da yawa a sciences, ya ce ba Allah, ya ce science ya riga ya fito mana komai mun gane babu. Yau kuma sai gashi Allah ya ce ba Stephen Hawking. Ko ba haka ba ne? Ya tafi can gurin Allah ɗin da ya ce babu shi. Eh, an mai da shi haka, sai dai a kama sai a ɗaga. Ba kwa min abubuwan ba ku gani ba, satin da ya wuce ya rasu. Allah kyauta. Na taɓa ku labarin wani da yake tattaunawa da irin masu irin wannan tunanin ko cewa me zai hana ka yadda akwai Allah, saboda ƙila idan ya zama, tun da ka yanzu kokonto kake, in ya zama ka koma ka mutu, ka yadda ana mutuwa, ce yana mutuwa, to in ka koma ka mutu, inda ake zuwa koma ina ne? In Allah ya zama da gaske ne, saɓani da kake kokonto, kai imani da shi yanzu akwai shi, shikenan sai ka tsira. Sai shi a'a, shi wanda ya zauna a wannan kokonton nasa, wanda da mutum ya zauna a yadda cewa akwai Allah, abubuwa biyu ne yake gaya masa: da ka mutu a kokontonka ba Allah, idan ya zama akwai Allah mai zai ma? Azaba. To da ka mutu akan yaƙinin akwai Allah, in ka je inda ya zama babu Allah, wani fi shirme ne ba, ƙarya ce. Yauwa, inda babu shi ke da ba za ka ci ba abin da zai same ko ba wanda zai ma azaba. To haka idan haka wanne ne fi sauƙi? Kai imanin akwai shi, dan in ka je ya zama akwai shi da gasken, azaba zai ma in baka yarda da shi ba. An yarda da wani abu? Waɗannan mahaukatan masu irin wannan tunanin, dama su ba ka kawo musu ayoyi da hadisai sai irin wannan kwatancen. Allah kyauta. To haka dai Stephen Hawking da makamantansu, gashi nan sun bar duniya sun tafi kuma wurin Allah da suka ce babu shi. Su ilimin science suka ce ya ishe su wajen gane me ake so da me ba a so. Gashi kuma ya mutu ya bar science ne. Kuma wani zai zo ya building akan abin da ya zo da shi, kila ma ya fi shi fahimto wasu abubuwan. Ilimin da Allah ya bari a duniyar nan a gano shi ba a san iyakarsa ba. Su masu sciences din akwai abubuwan da sun kai ƙarshensa, sun gano ga yadda yake, sun fito daga magunguna da abubuwa da sauransu. Wani abun kuma, musamman abin da shafi halittu, sun san iya abin da suka sani. Suna da awar sun je wani wurin, ba shi eh sun je, iya abin da suka gani iya na nan ne. Ina sai ran da ba su taɓa zuwa ba, daga ran da suka je kuma ai za su rubuta cewa sun je sun ga wani abu da da jiya ba su gan shi ba. Mu kuma amma labarin sa tuntuni akwai a Qur'ani, ko ba haka ba ne? Haka ya yan uwa, da abin da ya shafi rayuwar nan ta waje da abin da ya shafi rayuwarka ta zuciyarka, duk a Qur'ani zaka samu gyaran su. Zuciyarka za ta gyaru, kai aikin kirki, ka zama mutumin kirki. Ayyukanka a waje, ma'ana a cikin inda ba zuciyarka ba, a nan tsakaninka da mutane, su ma za su gyaru. Ka koma kuma ka zama a ƙarƙashin al'amru wan nahyu. Waɗannan abubuwan su ne masu kammala maka imaninka da Allah. Allah ya taimake mu dai. To sai fa kadhalika alqalbu la yazku wa la yanmu wa la yatimmu salahu illa bidhalika wa la sabila lahu ila alwusul ila dhalika illa min alquran, wa in wasala ila shay'in minhu min ghayrihi fa huwa nazrun yasir. Inda zai iya kaiwa ma zuwa ga wani abu na irin wannan gyaruwar ta hanyar wani abu daban ba alqur'ani ba, to dan hinken nan ne, shine ma'anar nazrun yasir, ma'ana dan wani abu ne kaɗan, shine nazar. La yuhassilu tamam al-maqsudi. Ko menene ba ta hanyar qur'ani ba, to ba ka samu kammalallensa ba, sai ka samu dan wani abu dan kankani, ko da yana da amfani. Sai ce wa kadhalika az-zar'u, haka nan wato shuka take. Duk abin da ake shuka shi, wani abun amfani na gona da ake shuka shi ko a dasa, la yatimmu illa bi hadaini al-amrayni, Shi ma baya cika sai da waɗannan abubuwa biyu. Waɗannan abubuwa biyu: an yi uta ma yanfa'uhu wa an yumna ma yadurruhu. Duk abu, ko da shuka ce, tana son a bata abin da zai amfane ta, a cire mata abin da zai cuce ta. Haka ne ko ba? Idan ka je kai shuka, farkon shuka, farkon damina, in ta fito, me take buƙata? Na farko tana buƙatar ruwa, shi da abin da zai amfane ta, ko da ruwa. Sannan daga baya a zo za a buƙaci taki. Kafin wannan kuma hasken rana. Hasken rana, dole sai da hasken rana shuka ta tafi, da zai sauran abubuwan duk da za su amfane ta. Me kuma zai cuce ta? Parasites, ko ‘yan ƙananan tsirrai da suke fitowa a gefenta. Don haka kana buƙatar kai me? Kai firi. Shi ne noman farko. Kullum kuma ta ta'ahaduhu, kana bibiya, kana zuwa ka hango, kana zuwa kai ta wahala. Duk abin da kake yi ɗin nan na zuwa gona don ka gyara gona, baka taɓa tunani ba wata rana cewa me yasa kake himmatuwa da harkar gonarka, baka himmatuwa da harkar zuciyarka? Ka tambayi mai gona wanda yake noma mai faɗi, ya sa kuɗi mai yawa, kuɗi mai yawa a iri, kuɗi mai yawa a harkar aikin noman, kuɗi mai yawa a taki, kuɗi mai yawa, haka dai ga sunan. Kuma ga lokacinsa da ya ɗauka, ana buƙatarsa a gida, ana buƙatar ilimi, in mai ilimi ne ya zauna ya karantar, bai samu karantarwa ba, ya tafi gona. Wani har gida ya yi a gonar, ana ce masa gidan gona, ko nan za a je a huta, saboda kullum ya ji menene ke samuwa. A hana masu dabbobi biyowa ta cikin gonar don kar su cinye, ko a hana masu tsinke abu farkon fitowarsa. Duka dai kullum a cikin gadi kake, kullum tunaninka wannan abun naka yi maka kyau. Ran da amfanin gona zai zo da dariya da murna da farin ciki za a tattaro ana kawowa, a sa masu gadin karmami ana kiyaye maka kar a zo a sace, ko ba haka ba ne? To ya bawan Allah, yadda wannan abun ya dame ka, me yasa baka taɓa tunanin, ko a ce tunanin da kake yi a gyara zuciyarka, je ka karanta Alƙur'ani, je ka samu fahimtarsa, je a koya maka karatu, a nuna maka abin da zai amfane ka, hanyoyin shiga aljanna, abin da zai cuce ka don ka guje shi, hanyoyin shiga wuta, saɓon Allah da sauransu. Duk yadda ka yi wancan ka damu da wancan, haka yi waje ba ka damu da wannan, bal wannan shine ma aula. Wancan ƙarshensa me? Za ka samu amfanin gona, za ka sayar, za ka yi kuɗi, za ka ci ƙalau ya kai. Me kake haɓakawa? Jikinka. Shi kuma wannan zuciyan nan da ita za a yi maka hukunci akan za ka shiga aljanna ko ba ka shiga ba. Ai kaga ba a yi tunani ba in ba a gyara ta ba. Shi ne abin da ke nufi ka hango. Yace fahina idin yuqalu, don haka ne ma ake cewa zakar zar'u wa kamula, shuka ta haɓaka kuma ta kammala, ta yi kyau. Nan zaka ma'anarta haɓaka a wannan, kamar da zai kawo mana a ayar Suratul Tauba. To shine sai ce walamma kanat hayatuhu wa na'imuhu la yatimmu illa bi zakatihi wa taharati, yayin da ya zama cewa rayuwarsa da ni'imtuwarsa ba ta kammala, ba ta cika sai da haɓaka da kuma tsarki, lam yakun buddun min zikri hadha, to babu makawa sai mun ambaci wannan abun. Sai ce wa hadha, ma'ana min zikri hadha wa hadha, babu makawa sai mun fahimci, sai mun faɗi wannan da wannan. Me wannan da wannan? Da haɓakar da tsarkin, da abin da zai amfani da abin da zai cutar, don a guje shi. Fa naqulu, to bisa wannan sai mu ce albabu thamin. Yanzu ga babi na takwas. Kun ga da yake shigowa da ilmi. Babi na takwas, az-zakatu fi zakatil qalbi, zakar zuciya. Ka taba jin zakar zuciya? To yau ga ta. Ana fidda zakka a zuciya? Ba zuciyar ake nufi a gutsire ta a ba da wani abu ba. Yawwa, abinda ake nufi tsarkinta da haɓakarta. Kamar yadda dukiya Da zakkar dukiya da zakkar zuciya. Mun san zakkar dukiya, yawa dukiya cirewa ake daga ita a bayar, sai ta tsarkaka, sai ta haɓaka. To ita kuma zuciya tana buƙatar abin da zai amfane ta a bata. Babban abin da zai amfane shi ne Alƙur'ani. In aka bata shi, to ita ma za ta haɓaka, za ta girma, za ta yi kyau, sannan kuma ayyuka su yi kyau. To wannan zakatul qalbi shi za mu tattauna yanzu, in ji malam. Yace az-zakatu fil lugha, zakka dama a lugar Larabci, asalin kalmar zakka, a saurara ji ma'anar zakka. Zakka da muke faɗi da Hausa mu ce zakka, a lugar Larabci ma'anarta shine annama'u wa ziyadatu fi salahi wa kamali shay'i. Annama'u shine haɓaka, girma, abu ya girma daga ƙarami, wa ziyadatu da ƙaruwa, fi salahi wajen gyaruwa, wa kamali shay'i da kamalar abu, wajen kammalarsa da gyaruwarsa da zamansa mai kyau, to ya haɓaka. Yuqalu, akan ce zaka shay'u idza nama, abu kaza ya girma ya haɓaka. Ma'ana zaka, wannan abun zaka ana nufin ya haɓaka. Wa qala ta'ala, Allah maɗauki yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Ku duba umarnin daga wa yake? Daga Allah. Wa ake baiwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce masa khudh, ka riƙa, ka karɓa. Daga nan malamai suka ce ashe zakka karɓarta ake yi, sa'i ake sawa, aikinsa shine ya karɓo, ya je ya sa ku kawo. Ba zaman ake sai kun kawo ba ma, bin ku ake saboda ku a karɓo ta. Saboda me? Wannan umarnin Allah cewa khudh, ka karɓi, min amwalihim, daga dukiyoyinsu, sadaqatan, wata sadaqa wadda ake kira zakka. Yaya take? Me siffarta? Tutahhirhum, wadda za ta tsarkake su, wa tuzakkihim, ta kuma haɓaka su, biha, ma'ana wadda kai ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka tsarkake su, za kuma ka haɓaka su, biha, da ita. An fahimci abu? Ma'ana Allah Maɗaukaki zai sa su samu tsarki, su samu kuma haɓaka bi sababin zakati. Ba wannan ta sababiya ne. Fa jama'a bainal amrayn, kun ga nan Allah maɗauki ya haɗa abubuwan guda biyu, at-taharati waz-zakati, da tsarki da kuma haɓaka, litalazumihima, saboda ba sa rabuwa da juna. In an tsarkaka za a haɓaka, inda najasa babu haɓaka. Kamar ku ga wani kyakkyawan misali da zai kawo mana, ita kamar yadda waste na jiki, abubuwan da suke cikin jiki, da kashi da fitsari. Yanzu idan mutum ya ci abinci, abu ya zama bayan gida a cikinsa, ya zama fitsari, lafiyarsa ita ce wannan abun ya ci gaba da zama a jiki, ko lafiyarsa ita ce a fito da shi? Shi ne a fito da shi. An gane wani abu? Da haka a fito da shi shine lafiya. To kamar da gashi nan zai kawo mana, sai ce fa inna najasatal fawahishi, ya ce ƙazantar alfasha da saɓan Allah, ƙazantar zina, ƙazantar liwatsi, ƙazantar mace ta nemi mace, sihaƙi sunansa, me kuke ce masa? Lesbianism, maɗigo. To ƙazantar waɗannan abubuwan guda uku da makamantan duk saɓon Allah, wal ma'asi, da saɓo, fil qalbi, a cikin zuciya, bi manzilatil akhlaqir radi'ati fil badan, daidai suke da irin ƙazanta, shine al akhlaq, mixture na arradi'a, miyagun abubuwa, shine dai waste, yadda Bature ke ce ma waste na jikin mutum, abubuwan da ba su da amfani a jikinka wajibi ka fidda su, da bayan gida da fitsari ko. To kamar waɗannan abubuwan haka suke, ƙazantar zina, ƙazantar luwatsi, ƙazantar waɗannan abubuwa da na saɓon Allah iri-iri, kamar waɗannan abubuwan ne kashi da fitsari a jikinka, misalin su kenan. Wa bi manzilati daghal fi zar'i, haka nan gurɓataccen ƙazanta a cikin abin da ya shafi shuka, shine addagal, kamar da muke cewa dagwalo, Abin da yake marar kyau. Wa bi manzilatil khabath, haka nan kuma gwargwadon kamar a matsayin shi ne abin da ke kazanta fi dhahabi wal fiddati, a zinare da azurfa. In aka tashi haƙo zinare da azurfa, ai sukan taho ne tare da taɓo ko da ƙasar da take wurin da sauran datti da yake tare da wurin da aka tono. Don babu mai zuwa tono zinare kawai ya gan shi a ajiye an sa masa shi a leda, ko ba ka ba ne? A harkar mining dama haka ake tattaro abubuwa ƙazanta, sai a tara su kuma sai a tsarkake. To masu aikin gursimeti, masu kinkin abubuwan nan su wanke zinare, za ku ga a inda ake yin sa locally. In aka je misali wanda ake samowa ko a ruwa ko a bakin ruwa, ai zuwa ake sai a sa shi a wani daro da ruwa, a zauna kuma a yi ta tsaftacewa, a cire wannan a zubar, a cire wannan a zubar. To waɗannan abubuwan ƙazantar da ake cirewa su ne abin da ke nufi da alkhabath. To waɗannan abubuwan, wal nuhasi da tagulla, wal hadidi da ƙarfe. Kun ga har ƙarfe, a ina ake samun ƙarfe? A ƙasa. A ƙasa ake tono ƙarfe. Amma ku duba ku ga irin abin da ake da shi. To kafin ya koma ƙarfen, me ake masa? Tsaftace shi ake, sai an gusar da wannan dattin, sannan ya zama za ka amfana da shi. To sai ce fakama annal badana, kamar yadda jiki idza stafraga min al akhlaq ar radi'ati, in ya rabu da wannan abubuwan da suke jikinsa, ma'ana ƙazantar bayan gida da fitsari, takhallasat al quwwatu at-tabi'iyyatu, to sai ƙarfinsa, natural ƙarfinsa, shine al quwwatu tabi'iyya minha, na wannan jikin, sai ya zama ta wato tsarkaka, fastarahat, sai ya zama cewa ta huta. Don Allah ka duba idan wanda ke jin bayan gida bai samu dama yayi ba, ka kalli wanda ke jin fitsari bai samu dama yayi ba, musamman wanda aka ce hana shi akai. Akwai punishment da ya kai wannan? A azabtar da mutum, a zo yana jin bayan gida ga toilet a ce ba za ka ba, a bar shi kwana 3, 4, sati, ya zai ji? Don Allah ka gwada irin abin da kake ji lokacin da wannan abin ya matsa maka, ka kasa zuwa ka yi shi. Ni'ima ce fa Allah ya baka, kana da damar da zaka fidda wannan abu. Wanda ba shi da shi dole a cire ta hanyar robobi. Ku je asibiti ku gani, ta nan zaka gane cewa ni'ima ce. To jiki in aka raba shi da wannan, sai ka ji ya wani huta, ya ji daɗi, sai a samu ƙarfi a jiki. Don haka duk ƙazanta rabuwa ake da ita kafin a huta. Ba ka da hutu, kana da ƙazantar saɓon Allah a zuciyarka. Shi ne misalin da ake so ka riska. An fahimci abu? Takhallasat alquwwatu at-tabi'iyyatu minha, sai ƙarfi na ɗabi'a sai ya watsi da waɗannan abubuwan, shine takhallasat minha, ta rabu da su. Fastarahat, shikenan sai mutum ya huta, sai ƙarfinsa ya tsaya. Fa'amilat, sai ƙarfin ya samu yin aiki. Fa'amilat amalaha, sai ƙarfin jiki na ɗabi'a sai aikin da ya saba, bila mu'awwiqin, ba tare da wani abu da zai kawo masa cikas ba, shine mu'awwiq. Yawwa, babu wani abu da zai tare, wala mumani'in, babu wani abu da zai hana. Fanamal badanu, shikenan sai kaga jiki yana haɓaka, yana girma. Fakadhalika alqalbu, to ya kai bawan Allah, haka zuciya ita ma take. Idza takhallasa min adh-dhunub, idan zuciya ta rabu da zunubi, bitawbati, ta hanyar tuba, faqad istafraga min takhlitihi, to ta rabu da wannan dagwalon da cakudin da kazantar da take jikinta. Dan Allah, wa duk wanda kowa a cikin ku nan, ku yi haƙuri, irin wannan misalan sai ka ji su sun yi ƙasa ƙasa da yawa, kamar da Balarabe in zai ba da misali da bayan gida ya ce akramakumullah, haka suka saba. Idan ka fito daga bayan gida, ka gwada halinka, halin yadda kake ji a jikinka da ƙwaƙwalwarka da tunaninka da cikinka da ƙafafunka da ɓangarorinka da suke aiki kafin ka shiga da kuma in ka fito, ya kake jin bambanci? Kafin ka shiga ka tsuguna ka fidda wannan ƙazantar ta fita, a cikin bala'i kake, cikin damuwa. Wani za ka gan shi da gudu yake tafiya, in jeji yake tafiya, in gudawa ce da gudu mutum ya fito daga ɗaki zuwa toilet, sai ka ji ana to Allah sauƙi, sai a je a nemo magani. Saboda me? Da fa abinci ne wannan ɗin ka ci, Ɗazu-ɗazun nan wani abu ka ci mai amfani, amma ya juye nan da nan ya zama zai cutar da kai. In ya daɗe a ciki fa yana kisa, yana kisa. In aka daɗe ba a yi ba, shi sai mutum ya mutu. To haka zuciyarka take. Wannan abin da kake ji na daɗin zunubi, daɗin da ake ji a zina, da wannan soyayya ta ƙarya da neman maza da waye da sauransu, haka mata da suke su ma suna irin waɗannan ayyuka ɗin, wannan irin wannan ƙazantar haka take a zuciyarsu. In ka ga ka huta, ka samu nutsuwa, wallahi tuba kai ka rabu da waɗannan ayyuka. In ba haka ba ka samu hutu ba. Irin hutun da kake jin jikinka yayi sawai, ka ji daɗi, ka fito daga banɗaki, to irinsa za ka samu a zuciyarka, ka ji ta sawai ƙalau. Duk ran da kuka shirya da Allah ka tuba gare shi, ka je ka koma ka ce, "Ya Allah, na tuba." Dan Allah ka gwada wannan, ka ji, ka gwada tuba ko yau ɗin nan, ka gwada ka ce na daina abin da nake, wallahi za ka ji zuciyarka ta yi wani daɗi. Kai ko azumi kai kana jin daɗi ko baka ji? Azumi idan kai na nafila, ka tashi da daddare kai sallah, ka gana da Ubangiji, kai kuka, ka sa goshinka a ƙasa kana kuka, "Ya Allah, ni kaza na yi kaza na yi kaza, Allah ka yafe mu." Washe gari ka fito sallah asuba, ya kake jin zuciyarka? Da daɗi da Allah ko ba daɗi? In ka kwana ka kwanta ba alwala, ka kwanta ba zikiri, da janabar zina, kai bacci a haka, ka tashi ka makara sallar asuba, ka fito kai kanka sai ka tsani kanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka waɗannan abubuwan practically zaka iya jin su a rayuwarka, zaka iya gwadawa ka ji saɓon Allah bala'i ne, saɓon Allah masifa ce. Zaman ka lafiya shine ka rabu da shi. Allah ya taimake mu. فنما البدن فكذلك القلب إذا تخلص من الذنوب بالتوبة فقد استفرغ من تخليطه، فتخلصت قوة القلب وإرادته للخير. Sai ya zama a ƙarfin zuciya takhallasat, sai ya zama ya kuɓuta, ya rabu, wa iradatuhu, haka nan kuma manufofinka na zuciya dukkaninsu sai su zama sun keɓe, sun tsarkaka lil khairi, don aikata alheri. Ta zama tunaninka duk akan aikata alheri yake. Fastaraha min tilkal jawazibi alfasida, sai ya zama cewa ya huta daga waɗannan abubuwan da suke fusgarsa zuwa ga barna. Abubuwa masu fusga ta barna su ne aljawazib. Abinda ake nufi jazzab, abinda yake attractive, zai jawo ka zuwa ga wani abu, ya fusgo ka kai wani abu. Haka suke su zinace zinacen nan da me suke yi dama, haka suke fusgo mutum, a jawo ka ka aikata sabo, a jawo ka ka aikata sabo. Ko kowa ake yi dama tsakanin gaskiya da ƙarya. To haka a zuciyarka ake samun wannan kokuwa tsakanin aikin kirki da shaidan, sai ta kokawa. Shaidan yana ja, tunanin kirki shi ma yana ja. To in ka tuba ka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya ƙarfafi wannan ɓangaren ta hanyar tunanin ayoyin Allah, ta hanyar Alƙur'ani, sai ka rabu da saɓon Allah. Amma baka yarda da Ƙur'anin ba, shikenan sai ka zama haka za ka zauna, saɓon ya katutu kuma ba da za ka yi. Wal mawaddir radi'a, haka nan kuma waɗannan sinadaran na barna, na lalacewa, duk sai zama ka rabu da su. Shi ne ce zaka wana ma, haka ne ko? Ma'ana fatakhallasat quwwatul qalbi wa iradatuhu lil khairi fastaraha min tilka al jawadhib al fasidati wal mawad ar radi'a. Yace zaka wana ma wa qawiya washtadda wa jalasa ala sariri mulkihi. Idan zuciya ta samu wannan abu, to shikenan sai ta haɓaka, ta girma, ta ƙarfafa, ta tsananta, ta zama ba ta yi lakwalakwa ba, shine washtadda. Wa jalasa ala sariri mulkihi, sai zuciya ta zauna akan wato gadanta na sarautar mulki, sai ta zama ita ce mai cewa a yi kaza, ita ce mai cewa a bar kaza. Ita za ta umarci ido, ido ka kalli alheri, ido karanta Alƙur'ani, ido kunne saurari Alƙur'ani, kafa taka ka tafi sallah masallaci. Zuciyar haka za ta riƙa ba da umarni. Ido kar ka kalli haramu, ido kar ka saurari music da kaɗe-kaɗe da shirme, kunne kai nake so in ce, kunne kar ka saurari giba, kar ka saurari waƙe-waƙen banza. Haka zuciyar za ta riƙa ba da umarni. Ke kafa zauna a gida, kul aka tafi gidan barnan nan. Idan ka ji zuciyarka tana gaya maka kar ka je ka yi, to tsarki ta samu. In ka ji zuciyarka tana ce maka je ka yi barna, je ka yi kaza, to akwai ƙazanta. To wannan ƙazantar Qur'ani ne ke fidda ita, ke tsarkake ta, ke wanke maka, ai maka garan bawul. Wa naffadha hukmahu fi ra'iyati, sai kuma zuciya ta samu damar zartar da hukuncinta a cikin waɗanda take shugabanci, su ne ra'iyya, su ne wa gaɓuɓɓa. Fa sami'at lahu wa ata'at, sai su ji su karɓa, sai su yi da'a. Fala sabila lahu ila zakatihi illa ba'da taharatihi. Ba wata ƙofa, ba hanyar da mutum zai zama ya haɓaka sai an samu tsarki. An gane? Ma'ana sai tsarki ya samu haɓakar take samuwa. Shine suke ake kira at-takhliya qabla at-tahliya. Za mu zo kan wannan insha Allah a darasinmu na gaba, ƙarƙashin qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sai an samu takhliya, ka samu ka kakkaɓe, ka samu a fidda abin da ke cikin zuciyarka marar kyau. To sannan kuma sai ka yi ado da aiki mai kyau. Shine at-takhliya qabla at-tahliya. At-takhliya shine wofinta daga abu marar kyau. Tahliya kuma shine kai wa kanka ado da abu mai kyau. To idan ka zo ka ɗora abu mai kyau akan mummuna marar kyau, baka fidda marar kyau din ba, sai su iya gurɓacewa. Ka samu yanzu misali cikinka ya zama ya cika fal da bayan gida, me ya fi maka amfani a jikinka? Ka je banɗaki ka juye ko ka ƙara loda sabo? Ka je banɗaki ka juye, sai ka samu natsuwa, sai ka ɗora abin da zai maka ma amfani. Amma yanzu misali ka tashi da safe baka je banɗaki ba, jiya ka tattara abubuwa da yawa, an ci wannan, an ci wannan, an ci tuwo, an ci yalo, an ci haɗo da dabino, an haɗa da waye, duk ka tattara da maiƙo da zaƙi. Sannan kuma da sassafe ka ci ɗumame kari huɗu ba tare da ka kintsa ka je ka yi magani ka fidda wancan abin ba. Misali nake bayarwa. Me zai faru? Jikinka zai samu wani yanayi, zaka ji baka da lafiya. Amma kana zuwa kana rabuwa da wancan ƙazantar, to kayi me? Kayi takhliya. To sannan sai ka samu kuma ka gina kanka, sai ka ci na yanzu, sai ka ci kari biyu ma ya ishe ka na ɗumame, sai ka samu lafiya. An fahimci wannan zancen? To haka zunubi a cikin zuciya, ka tuba shine kayi takhliya, sannan ka yi aikin da'a shine kayi tahliya. Za mu zo mu ƙara jin su nan gaba insha Allah ta'ala. Za mu tashi inda ya ce kama qala ta'ala qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu ƙara fahimtar waɗannan abubuwa. Allah ya taimake mu kuma akan gyaran zuciyar. Allah ya taimake mu akan ayyuka na ƙwarai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.